Rahoto ya yi iƙirarin samun hannun ƙasar Rasha a cikin al'amuran matakin sojin da ƙasar Iran ke ƙaddamarwa a kan dakarun sojin ƙasar Amurka da kuma sansanonin ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. A gefe guda kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta yi gargaɗi ga dukkanin 'yan ƙasar Amurka wanda ke zaune a yankin Gabas ta Tsakiya da su hanzarta ficewa daga yankin baki ɗaya sakamakon yiwuwar ƙaruwar rikici a nan da waɗansu kwanaki masu zuwa. Wani abin ɓoye ne ya fito fili, inda waɗansu rahotanni suka tabbatar da cewa ƙasar Rasha fa tana samar da waɗansu bayanan sirri na leƙen asiri waɗanda ke tallafawa Tehran gurin bibiyar motsin dakarun sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, tare da yadda ƙasar Iran ke amfani da fasaha gurin daƙile waɗansu makaman ƙasar Amurka a cikin rikicin da yake gudana. A cewar rahoton, bayanan da ake zargin ƙasar Rasha tana samarwa suna taimakawa gwamnatin Tehran da kuma rundunar dakarun kare juyin juya hali na IRGC gane taku da kuma motsin dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, da kuma yadda ƙasar Amurka ke gabatar da muhimman ayyukan tsaro a fannin soji a yankin. Zuwa yanzu dai ƙasar Iran bata musanta wannan zargi ba, kuma babu rahoton da ya karyata wannan ikirari. Sannan a ɓangare guda, ƙasar Rasha ita ma bata fito ta yi watsi da wannan ikirari ba, sannan kuma babu hujjoji wanda suka tabbatar da wannan ikirari da ake. Zuwa yanzu dai ana buƙatar ƙarin hujjoji da kafar labarai kai tsaye ko tabbatar da waɗannan rahotanni. Masana harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa idan waɗannan rahotanni suka tabbata, lamarin zai ƙara haifar da dagulewa al'amura, musamman a fannin manyan ƙasashe, da kuma haifar da sabon takun saƙa a cikin rikicin da yake gudana a yankin da Gabas Tsakiya. Wani mataki da ka iya haifar da al'amura na rashin tabbas, musamman a siyasar duniya. A wani rahoto na daban kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta fidda wata sanarwar gaggawa inda ta buƙaci dukkanin 'yan ƙasar Amurka wanda ke zaune a yankin Gabas Tsakiya da su hanzarta barin yankin nan take ko kuma su yi yunƙurin samun mafaka a lokacin da wannan rikici ke ƙara tsananta. Sannan ƙasar ta Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta wanda ke shirin shiga yankin na yankin Gabas Tsakiya da su dakata tukunna saboda yiwuwar sabon tashin hankali wanda ake fargabar zai ƙara barkewa a nan gaba. Wannan yana zuwa ne sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankulan da ke gudana a yankin tsakanin Amurka, Iran da kuma Isra'ila, yayin da duniya ke fargabar shiga mawuyacin hali muddin wannan rikici bai dakata a nan kusa ba. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin akwai yiwuwar hannun ƙasar Rasha gurin tallafawa ƙasar Iran a cikin rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da Amurka? Sannan kana ganin akwai yiwuwar gargaɗin da ƙasar Amurka ta yi na umartar baki ɗayan ƙasar da ke yankin Gabas Tsakiya da su hanzarta ficewa? Hakan yana nuna cewa akwai wani gagarumin rikici wanda ke fuskantar yankin nan da kowane lokaci? Me ra'ayinka?
Wannan shine kwamanda, ko in ce general na sojojin dakarun Amurka da ya yi resigning, wanda a jiya bacin awa ɗayansa da yin resigning shine yake faɗi maganin da dalilan da sa ya yi resigning, saboda yana magana kan cewa gwamnatin Trump gwamnati ce wacce bai kamata ma ta zo kan mulki ba, gwamnati ce wacce ba ta da alƙibla kwata-kwata, saboda ana mulki ne yanzu a gwamnatin Trump ne ba tare da tunanin ya abubuwa su kasance ba. Sun shiga yaƙi kai tsaye, ba san ya za su fita daga yaƙin ba, ba su da wani tsari. A yanzu ma yadda yake magana ma, ita kanta Amurka ba ta san ma ta ina za ta fita daga yaƙin nan ba, tana son ta fita. Ta ƙara jana mace cewa fa gwamnatin Trump gaskiya gwamnati ce wacce ba ta da hankali, ba ta san me take yi ba kwata kwata. Ya ce gwamnati ce wacce ya kamata al'umma su fito su dakatar da ita, in ba a dakatar da ita ba za ta iya tura duniya ta tafi yaƙin duniya na uku. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce shi a yadda ya fahimta cewa Iran ba ta cikin ƙasashe wanda ya kamata ma Amurka ta je kan wannan ƙasar nan, saboda already intelligence ya gaya musu cewa fa Iran fa ba sauran ƙasashe ba ne ba, suna da wannan labarin. Amma tsabargen munafurci da hauka da musamman suke yi ba, suka je suka tsindama kansu cikin yaƙin nan, saboda suna ganin a irin misintelligence da suka samu, suna tunanin kamar da kasan shi Ayatollah komai zai tsaya, Iran ma za ta haƙura. Sai suka ga gashin har yanzu ita Iran yanzu take ta jan yaƙin, saboda yanzu magana ake ta midterm election da yake gabatowa a Amurka, wanda inda har ba tsaye da yaƙin na ba kafin wani lokacin, irin mugun kayin da 'yan jam'iyyar Trump za su sha Allah ne kaɗai ya san su. Saboda yanzu akwai 'yan Republican da dama waɗanda suke magana akan cewa su yanzu masu bin jam'iyyar Republican, kun gane, suke magana akan cewa su 'yan Democrat yanzu ma su zaɓa, saboda sun gane cewa wannan gwamnati Trump gwamnati ta zo da munafurci, ta zo musu da ƙarayyaki, ta gaya musu ƙarya da gaskiya, ta zo tana ce musu babu sabon yaƙi, babu sabon yaƙi. Duk waɗansu abubuwa da ake yi ana iban harajin kuɗin 'yan Amurka ana zuwa ana kashewa a yaƙin banza da nofi, ya ce duk dakatarwa zai. Sai gashi nan ko shekara ɗaya bai yi ba, tun a 2025 aka fara irin wannan yaƙin, wanda daga baya kuma da aka zo a ƙara sabantar da shi a shekarar nan ta February, sai gashi abin ya ƙara tafiya, tafiya yake ta tafiya yake ta. Kuma irin wannan yaƙin da Amurka ta shiga, in yaƙi ya dogon zango ya nisa, tsayawarsa aiki ne wallahi. Duk yaƙin da Amurka ta shiga tafi mugun sati ɗaya ko watanni a ciki, to yaƙin nan sai ka ji an ci ma yanzu ya tafi shekara 20. Yanzu ba abun mamaki wani ka ji an ci ma yaƙin ya yi shekara 20 ana yin shi.
Saboda mun ga yaƙin a Iraq shekara kusan 10 sha wani abu, na Afghanistan shekara 20 da wani abu, amma duka a ƙarshe babu nasarar da ta yi. Haka yaƙin da aka yi a Vietnam shi ma shekara kusan sha wani abu, ƙarshe ba ta yi nasara ba. Ita Amurka dai ba ta taɓa yin yaƙi ta yi nasara ba, babu wani yaƙi da taɓa yi da nasara. Kurin suna shiga ne suna amfani da kuɗin al'umma na banza da na wofi don su dinga sa wa nan kamfaninnika na makamansu su dinga yin kuɗi na hauka. Saɓanin ga abubuwan da ya kamata su dinga yi na zamani, wanda idan ka duba yanayin tafiyar China da cigaban da China take da a ci irin wannan babin za su dinga tafiya. Da tun irin cigaban da Amurka take da shi Allah ne kaɗai sani. Cigaba da Amurka kuke ji da ne Amurka take da cigaba. Amma yanzu wallahi ba ta da wannan cigaban da ake tunani. Titunan su tsofaffi, mutanen su akwai aikin yi dan aikin yi, amma irin yanayin kuɗin da mutum yake samu a matsayi yake tunda dan rayuwar bashi ake. Kun gane? To abubuwa asibiti babu wani invention da Amurka take banda ya ɗinan da ya zazzo da China suke tsere da ita, amma da irin gini an tsara shi ya zama na zamani, duk ba a wannan ci gaba. Irin su subway, wajen hawa jirgin ƙasa, duk ba a duk komai duk za a gan shi a lalace ki. Allah wani gurin ma a Kano sai fi ma wani gurin kyau a Amurka. Gurin dai wani gurin za ku ga kamar irin su Hollywood yadda ake nuna muku fina-finai, sai ku ga kamar ai haka take. A abubuwa suna ta ci ba saboda babu wani invention da ake yi kwata-kwata. Abubuwa da sun lalace. Wannan shine kurin, wannan duk laifin shugabannin su ne gaskiya. Allah shirya, in dai ba su tashi yanzu ba sun kauda irin wannan gwamnatin tasu ma baki ɗaya su canja fasali, in dai ba civil war ma aka yi Amurka ba, tafiyan nan haka za a ta tafiya wallahi ba abin da zai canja.
Jama'a, ya zama maka dole kana musulmi ka fito ka jinjina ma ƙasar Yemen, ka fito ka jinjina ma sojojin musulunci na ƙasar Yemen, wato Huti. Sun sha alwashin idan Saudi Arabia ta ci gaba da farmakan su, wannan pipeline din da suke ginawa wanda zai ringa ɗaukan mai barrel 700,000 a koyaushe, wanda suna so zai bypassing din Strait of Hormuz, sun sha alwashi sai sun yi rugurgu da shi. Shekaru Saudiya ta ɗauka tana gina wannan pipeline din domin kawai ta zo ta yi bypassing din Strait of Hormuz. Jama'a, a sa ƙasar Yemen da ƙasar Iran a cikin addu'a. Sannan ku danna mana following domin ba mu ƙwarin gwiwa da binciko muku labarai masu daɗi, masu ma'ana da ingantattun bayanai kamar wa'annan. Allah ya sa mu dace.